Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, ne ya sanar da hakan a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce iyalansa ne suka sanar da mutuwarsa. A makon da ya gabata ne aka kwantar da tsohon shugaban a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga baya sai ya kamu da rashin lafiya. Muhammadu Buhari ya rasu yana shekaru 82 a duniya. An kuma haifi marigayin a ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942. Ya koma ga Allah a yau Talata, wato yau Lahadi, 13 ga watan Yulin 2025. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mulki ƙasar nan a zamanin mulkin soja daga shekarar 1983 zuwa 1985. Daga nan ya koma mulkin farar hula a shekarar 2015 zuwa 2023. Mataimakinsa Kashim Shettima da ya garzaya ƙasar Birtaniya domin ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Najeriya bayan rasuwarsa a wannan rana. Wannan na cikin sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a Lahadin nan 13 ga watan Yuli. Sanarwar ta bayyana cewa Buhari ya rasu ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin wannan rana a wani asibiti da ke birnin London bayan gajeriyar ko kuma dogon rashin lafiya. Tinubu ya je ya tuntuɓi, wato Tinubu ya ce ya tuntuɓi uwar gidan marigayin, Hajiya Aisha Buhari, inda ya miƙa ta'aziyya da gaisuwar juyayi ga iyalansa da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. An kuma bayyana cewa daga yau tutocin Najeriya za su riƙa sauka rabi sanda, wato rabin sanda, a manyan wuraren gwamnati a matsayin girmamawa ga marigayi shugaban ƙasar. Buhari dai ya riƙe mulki sau biyu, yayin da ya riƙe a mulkin soja da kuma na farar hula. To a ɗakinmu na
Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekara 82 a wani asibiti a birnin London. Buhari ya mulki Najeriya a soja na ɗan wani lokaci a shekarun 1980, sannan ya sake koma mulki ta hanyar cin zaɓe ta a 2015, daga nan kuma ya ƙara cin wa'adi na biyu. Marigayin ya yi nasara daidai gwargwado akan masu tayar da ƙayar baya na wato rikicin Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Sai dai mulkin nasa ya kasance a lokacin da duniya ke fama da faduwar farashin mai da kuma matsalar tattalin arziki.